Tsakanin makwabcinsa ya zama da cewa akwai daidaito da kuma mu'amala mai kyau. Yana da kyau duk musulmi kafin ya samar da makwabci ya neman ma kansa makwabci mai kyau. An fahimta? Domin kamar yadda malamai suka kawo cikin babin tarbiyya, banda neman mace wacce take saliha, bayan ka nemi mace saliha, kai ɗin ka zama na kirki, ita ma ta zama ta kirki, kuma lokacin da za a yi wannan bikin naku ya kuɓuta daga dukkan sabon Allah da duk abin da zai ɗebe albarka cikin wannan biki. To inda za ka zauna da matarka, ka duba wasu mutane ne a wajen, shi ma yana daga cikin babin tarbiyya. Idan ka zama na kirki, matarka ta zama ta kirki, idan ya zama nan makwabtanka ba na kirki ba ne, to an ce wake ɗaya, wake ɗaya ba shi ke bata gari ba. To abin da yake faruwa, mafi yawancinmu muna zaton cewa tarbiyya yana ga ka zama na kirki ne kaɗai, matarka ta zama na kirki. Idan ya zama na ka kuɓuta daga wannan, idan makwabcinka ba na kirki ba ne, matsala za a samu, matsala za a samu. To shi yasa inda za ka kama haya, inda za ka yi gini, ka san wasu al'umma ne a wajen. Idan ya zama na mutanen ƙwarai ne, to ana sa ran matarka za ta zama ta ƙwarai, ‘ya'yanka za su zama wa na ƙwarai. Amma idan ba mutanen ƙwarai ba ne, wallahi billahi al'azim, duk yadda kake so ‘ya'yanka su zama na ƙwarai ko, yana da wahala su zama na ƙwarai din. Duk yadda kake so, domin kana tufka ne ana warware, kana tufka ne ana warware. Duk yadda ka tufka, saboda na farko, sannan bayan ma neman abin da ya shafi makwabta na ƙwarai, hatta makarantar da za ka sa yaranka ya zama makaranta ne na ƙwarai. Domin wani lokaci kana iya gyara tarbiyyar yaranka a gida, a je makaranta a lalata tarbiyyar nashi. Na nawa aka yi haka? Ni na gaya muku ma wa shahida shahidun. Akwai wata yarinya, ina gaya muku wannan magana, na karantar da ita, amma da iyayen da suka tashi suka kai ta wani makaranta, body ne kuma higher institution ne, amma ba a lura da me ke shiga me ke fita. Kafin a waye gari yarinyar ta yarda ta ba addininta. Yanzu halin nan da nake gaya muku, shekara wajen 2 zuwa 3 kenan, ba na tsammani yarinyar nan ta dawo musulunci. Kuma abin da ya nuna, uban na ƙwarai ne, uwar ma ba, amma inda ta je ba wajen ƙwarai ba ne. Wallahi abin da ke faruwa kenan. So da haka zai zama kuna tufka ne ana warwarewa. To duk yadda ya zama ma makarantar da za ka kai yaronka nan ma makarantar babu tarbiyya, babu tsari, kaka kai yaronka, ka kai shi inda akwai tsari, akwai tarbiyya. Saboda bai zai yiwu kana shirya a ba gida ba, ana zuwa makaranta kuma ana warwarewa. To shi yasa idan ka zauna da makwabcin banza, da wani lokaci kai kake jawowa. Idan ka gane mutanen, domin makwabta suna zama nan da makwabtanka ne, nan haguwa makwabtanka ne, baya ma makwabtanka ne, nan gaba ma makwabtanka ne. To zai ka duba ga wasu irin mutane da kake kewaye da su. To abin da ke faruwa kenan jama'a, abin da ke faruwa kenan a cikin society namu, abin da ke faruwa kenan. Da yawa abin da ke lalata tarbiyyar yaranmu society ne, society ne wallahi. Kawai shine magana. Ko ya kamata kowa ya ɗauki mataki, saboda generation ne ke tahowa, jilun ne ba da jil. In ba haka matsala za su samu. To saboda haka wannan shine abin da annabi yake gaya mana. Yasa akwai wanda Allah ya kai mishi jarabawa ta wannan ɓangaren, sai ya jarabce shi da mugun makwabci mara mutunci, mara sanin kiman ɗan adam. To irin wannan kamar Allah ya jarabce ka da shi, kai ta haƙuri da shi, kai ta haƙuri, wannan jarabta ce daga Allah. Amma kakka yadda kai ka je ka tsoma kanka cikin musiba. Allah ya kyauta. To saboda haka a cikin wannan babi Malam ya ce alkabiratu thalitha, za mu shiga ko? Dama kabira sabuwar mun gama shi. Alkabiratu.